Babu wata ayin da ta ce Yesu Allah ne, duk Bible kakaf. Da ga mun sha challenge din Kiristoci, amma ba zan ce ma yawan ayan da ta ce Yesu Allah ne zan kuma Kirista sun nuna. Wallahi duk Bible babu aya da ta ce Yesu Allah ne, amma akwai ayoyi guda 13 da suka ce shi annabin Allah ne, akwai ayoyin da suka ce shi bawan Allah ne, amma kuma Kiristoci ba sa yadda. Ba zama gane ba. Duk fa wannan bauta wa Yesu da kuma jiga Kiristoci suna yi kaf, babu ayan da Yesu ya ce shi Allah ne, kuma babu ayan da Yesu ya ce su bauta ba. Wallahi babu. Duk Bible babu. Duk wannan bautan da suke ba shi ya ce su mar ba, babu. Ko bari ku jore abun mamaki, idan ka karanta Matthew chapter 7 verse 21, that Matta sura ta 7 aya ta 21, kun san mai Bible ya faɗa? Yesu ya ce, "Not everyone who say unto me, Lord, Lord, will enter the kingdom of God." Ya ce, "But those who do the will of God." Sai an ce on that day, with the day of Qiyama, ya ce, "Many will come unto me and say, Lord, Lord, we did not prophesy in your name, we perform miracles, signs and wonders in your name." Yace Yesu ya ce, "I will confess unto them, depart from me, I never know you, you worship me for nothing." Kuma wani ya ce this incident will took place in the day of judgment. Wa'yansu za su zo wurin Yesu su ce mar mu muka bauta maka a duniya, and they will be expelled by Jesus Christ, meaning they will be rejected by him. Ba za ku kuna gane ba. Wannan ayan tana cikin Bible. Okay. Matthew chapter 7 verse 21. Kullum muna tambayin Kiristoci. Wannan ayan Yesu ya ce wa'inda suke bauta mar za su zo ranar gobe kiyama su ce sun bauta mar, shi kuma zai ce ba ni na sa ku bauta ni. Ko muna da mayan Kiristoci su suke bauta wa Yesu Almasihu? Duk mutanen duniya kaf, ko Yahudawa ba sa bauta wa Yesu. To su Yahudawa, according to Bible, read the book of John chapter 1 verse 11, Bible said Jesus Christ come to his own people, but they rejected him. Su Yahudawa ba su yarda da ma Yesu Almasihu ba dan Yesu bauta mar. Saboda haka duk duniya babu wanda suke bauta wa Yesu Almasihu ya Kiristoci. Sannan kuma Yesu Almasihu ya ce ranar gobe kiyama akwai wayanda za su zo su ce sun bauta mar, kuma ya ce sun yi mu'jiza da sunan Yesu. Suke mu'jiza da sunan Yesu? Su suke cire aljanu da sunan Yesu? Wallahi haka wannan ayan ta faɗa. Kuma su Kiristoci sun yarda akwai wayanda za su bauta wa Yesu, ranar gobe kiyama Yesu zai rejecting su. Amma duk lokacin da muka tambayi Kiristoci akan ayan, Yesu ce wai akwai wayanda suna bauta wa Yesu wai amma ba da zuciya dai ba, wai su za a kora. Billahi, Matthew chapter 7 da karanta haka ji. In wannan evangel ya ka ban za gane ba. To mun yace musu mu muna da irin wannan ayan a cikin Alqur'ani. Ba za mu gane ba. Eh? Okay, kin mura. Ba mu gane ba. Muna da irin wannan ayan a cikin Alqur'ani. Allah ya ce yawma yajma'u Allahu rusul, the day that Allah will gather all the prophet of God, fa yaqulu madha ujibtum? Allah will say unto them, what was the response you received from your people to your teaching? Qalu, they will say, la ilma lana, we have no any knowledge, innaka anta allamul ghuyub. You Allah alone that have knowledge of everything. Sannan Qur'ani ya gaya mana Allah will single out Jesus Christ among the prophet and Allah will question him separate. Wa iz qala Allah ya Isa bin Maryam a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah? You Christ Jesus is so very, are you the one that tell Christian to tell you and your mother as two God beside me? Are you the one that tell Christian to worship you? Kai kace su bauta maka? When Jesus Christ heard you, he will shiver and say, which kind qala, he will say, subhanaka, glory be unto you, Allah, ma yakunu li an aqula ma laysa li. It is not for me, Jesus Christ, to say what I had no right to say. In kuntu qultu, if I tell the Christian to worship me, faqad alimta, you Almighty God, no ta'lamu ma fi nafsi, because you know what is in my inner mind, wa la a'lamu ma fi nafsi, but I, Jesus Christ, I don't know what is concealed in you, innaka anta allamul ghuyub. You Allah alone that have knowledge of everything. Ma qultu, I did not say unto them anything illa ma amartani bi, except what you have commanded me to tell them, ani ibudullah, to worship Allah, rabbi ma law rabbukum also you know alayhi shahida ma dumtu fihim. But when I dwell among them in the world, I'm a witness over them, nobody worship me. Falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim, but when you took me up, you are the watcher over them, wa anta ala kulli shay'in shahid. You Allah alone, you are the watcher. Sannan wurin wani duk duniya babu wanda suke bauta wa Yesu in ba Kiristoci ba.